Da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci mukan masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. To a wannan rana gani tare da ɗan dabar Autan Ɗan Bunza wanda aka fi sani da Bahaushe. A hannun haguna kuma muna tare da Autan Auta na ɓangaren Jamus. To masu kallo, idan kuka bibiye mu za ku ji za mu gaya muku yanda za a gabatar da ajo a wannan sati a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ajo na shi ɗan daba Autan Ɗan Bunza, wato Bahaushe kenan, wanda yake hannun dama na. Shi kuma wanda yake hannun haguna shine Bahaushe, wannan shine Autan Auta, shi kuma damben kuɗi yake da shi. To kafin in shiga shirin ka'in da na'in, zan ba kowanne dama domin ya gaida 'yan kallo. Bari in fara da hannun dama na, shi angon ajo ɗin kenan, Bahaushe wanda aka fi sani da ɗan daba Autan Ɗan Bunza. Bahaushe, ka gaida 'yan kallo kudu, arewa da gurmaɗa.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina gaida supporter kudu, gurmaɗa, arewa, ban ƙara kowa ba. Yara da manya da maza, na nesa da na kusa.
Eh, Autan Auta, ka gaida 'yan kallo, ka ɗaga murya.
To assalamu alaikum ƴan kallo kudu da arewa da gurmaɗa, muna kowa fatan alkhairi, Allah ya kawo kowa lafiya mai da shi gida lafiya.
To masu kallo, akwai zan ɗan karanto muku ɗan fafata da za a yi, sai mu ji ku gaya mana a comment wanne wasa ku kuka fi sha'awa, kuka fi tunanin zai burge ku. Akwai dai dambe ɗaiɗaiɗai har guda huɗu a wannan karo wanda za a yi gumurzu, za a yi zube ban ƙwarya. Akwai damben wato shi Dogon Ɗanladi na Geza wanda aka sake haɗa shi da Ɗan Aliyun Ɗan Shago, wanda wancan sati an haɗa amma Allah bai kawo Ɗan Aliyun Ɗan Shago ba, amma wannan karo Ɗan Aliyun Ɗan Shago ya tabbatar da masu gidajen damben nan cewa zai zo, za a fafata wannan dambe da shi. Sannan kuma akwai damben shi Autan Mamman na ɓangaren Jamus wanda shine zai fafata da Dogon Sarƙa. Akwai dambe wanda za a fafata tsakanin Autan Auta na ɓangaren Jamus wanda yake hannun haguna kenan da shi da Bahagon Dogon Sarƙa. Waɗannan dambe guda uku da na lissafa muku suna daga cikin dambayen da za a yi gumurzu, za a yi zube ban ƙwarya. To
Dogon Messi ma na hanya, akwai damben shi da Bahagon Alkawaji.
To akwai Dogon Messi ma kuna ji yana hanya. To Autan Auta, kafin in zo kanka bara in je kan shi angon ajo. Bahaushe, kai kake da ajo wannan sati. Kuma na san al'adar ajo, na san ranar ba dambe za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Za ka zauna ne ƙila ko ka sha babbar riga da hula ko kuma ka sha jamfa da hula.
Gaskiya ne.
To amma a cikin waɗannan damben da na lissafa, wanne dambe kake ganin zai fi burge ka, zai fi nishaɗantar da kai a matsayinka wanda a ranar kai kuɗi kake, idonka yana kan kuɗi ne, idonka ba zai ba da hankali kan dambe ba sosai kamar yadda idonka zai fi ba da hankali kan kuɗi? Wanne wasa zai fi burge ka?
Gaskiya ne. To gaskiya ni dai wasan da zai fi burge ni wasan Autan Auta da shi da Bahagon Dogon Sarƙa. Saboda ya buge abokin shi Abdullahi. Ka san kuma ita damben neman fansa ta fi ma kyau akan damben da za a ce an yi ta yau an yi ta gobe. Kaga jiya ma Allah dai ya sa bai yi nasara ba, amma ranar Lahadin Allah ya yarda za mu rama.
Jiya ma an buga kenan.
Eh, jiya ma an buga.
Da Autan Auta da shi Bahagon Dogon Sarƙa.
A'a, da shi da Abdullahi.
Abdullahi.
Eh, an buga ba a yi nasara ba, amma kuma wannan duk ba wani abu ba ne ba.
Ya kake kallon damben Autan Mamman da shi da Dogon Sarƙa?
Wannan kai ma ka sani ai an wuce da shi.
Wancan ma haka kuka ce an wuce da Bahagon
To wancan kuma ba gani ba, gayyata ce kai tsaye, bai zo da shiri ba. Yanzu kuma ai kai ka sani.
A wannan satin wanda ya yi dambe da Bahagon Alkawaji, ai ka san kun ce zai wuce da Bahagon Alkawaji, sai gashi kuma bai wuce da Bahagon Alkawaji ma, kaman damben ta nuna kaman yana neman ceto.
A'a, ai shi lokaci shi damben ma da aka samu ya zo ajan yaron shi ne. Ya zo ajan yaron shi kuma da rauni a hannun shi. Ko ba haka ba kuma kai ma ka sani. Sannan kuma cewa ma ba da shiri ya zo ba, bai ma zo da kayan dambe ba, abin da ya zo da shi garin daga shi ya yi riga da wando. Kaga ba a shirye yake ba, amma wannan kuma tun da ya ga abin da ya faru wannan satin, ka san dole da shirin shi zai zo wannan satin, kai ka sani.
Eh, akwai damben Ɗan Aliyun Ɗan Shago da Dogon Sarƙa. Dogon Sarƙan nan dai kun ga yana gidan nan dai, kun ga irin yanda yake dambensa, kuma ku jama'a kamar ya ɗan yi muku ɓarna ma dai.
Ko bai muku ba?
A zuwan nan ina yayi wata barna gaban ka aka sassauke shi Su Junior Ramadan sa Alasan suka sassauke.
ba wanda ya buge muku. Ai ba buge shi ba.
An buge shi mana.
Ba ya buge shi.
Ka manta kenan. Ka dai duba dai.
To dan masa dan Ali ya kake kallon dan ganin yanzu ganin dan Ali kamar lokaci ya cin mai.
Ai wallahi tallahi ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin wawa.
Allah.
Wallahi kai ka sani zakin zaki ne, dutsen dutse ne. Allah dai kankare.
Gaskiya ne. To bari in je kan autan auta. Autan auta. Eh, Bahaushe zan da kanka domin in baka ɗan dama ka ɗan gayyaci masu kallon mu. Autan auta, dambanka da wannan dogon sarƙa, bahagon dogon sarƙa kai. Kaga dai yanda yi wa abokinka zuwa ɗaya. Ko?
Na gani.
Kuma wannan dambe wannan yaro dai kaga yanda yake dambansa shi bahagon dogon sarƙa. Ya kake kallon dambanka kai da shi? Kana ganin zaka ɗaukan wa a'a dakata ba na son cika baki autan auta. Eh, kana ganin zaka ɗaukan wa bahagon Abdullahi shagon bahagon 'yan sanda fansa ko kuma kai ma a jikinka kana jin cewa kila ƙara maka za a yi?
A'a ba. An ayan Allah ya to ai muna dambe da yaran muka da muna dambe da yaran turmi ɗaya muke da shi ko biyu aka wuce to a janye yaron ya ƙi dawowa ce kun ta hannun sha ba dan mun mu da shi in Allah da turmin farko ma an yi ta ƙare da ikon Allah.
Za a yi a gama.
In Allah da turmin farko za a yi a gama komai zai ƙare.
Autan auta, a wannan dambe da kake yanzu kana cikin matasa wanda suna ɗagowa. Wa kake hari kaga dambe ta haɗa ka da shi? Daidai ƙarfinka na kuɗi ko kuma na kyauta ma ko kyauta a haɗa.
Gaskiya ni akwai wanda nake hari da dama da kake gani nan. Ina harin kamar su kaga gashi ga su Manu nan. Kaga Manu ina so mu ƙara duk da mun yi dambe da shi sau biyu ba kisa amma ina so mu ƙara yin dambe da shi saboda ni abin da yawa auta ne ba zan taɓa manta da shi ba wannan.
Eh, shi Manu.
Eh, sannan daga shi ga Sha'aban ɗin nan. Duk suna nan a raina da ƴar mage ni duk suna nan a raina kuma in Allah ya yarda duk sai sun kawo fansan nan da ikon Allah.
An ga kayi dambe da Manu a lokacin da ka buga dambe da shi a nan wai an ga ka fita da ƙyar. Yanzu ƙarfinka ya kawo ne?
A lokacin ma ban fita da ƙyar ba kaga jini bugi jini aka yi.
Eh.
Tunda ana rabawa yana cewa a dawo ina cewa a dawo. Aka to tun aka ga an yi turmi uku da aka raba dambe dambe ya rabu. Muka ƙara yin dambe da shi ƙarshe ma da yamma ma aka samu dambe kuɗi da shi shi ya ce ma ba zai ba. Wai hannun shi yana da rauni. Ai ni ba wannan.
Yanzu in aka ce yau ga Manu ya duro garin nan aka ce ba a sa muku kuɗi ba, kana ganin za ka yi ta kasuwa da shi?
Sosai ma ba ai ko ran juma'a ne kaga ran juma'a ne ba a san yin dambe in dambe sai ba su dambe ran juma'a ba to ni ko ran juma'a ne in dai ya zo ranar in ya zo in ya ce yana ya ka take ni a wajena.
Eh, Bahaushe bari in da kanka.
To ai.
Eh, wannan ajo ne wanda na san damun kana daga cikin waɗanda kake jiran ajo a wannan gidan dambe.
Gaskiya ne.
Kuma ga rana ta zo.
Gaskiya ne.
Me burinka?
To ni dai burina Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya kuma abin da ake nema Allah ya sa a samu.
Ko kai ma dai na ji an ce an samu abokinka rana ɗan Najif.
Gaskiya ne.
To ko kai ma dai auren ya taho ne?
A'a ni tukunna dai.
Da saura?
Da saura. Sai lokaci yayi lokacin shi yayi.
To haka kai ma aka maka ajon nan zaka je a samu kamar kaga shi ɗan Najif an masa ajo sai gangara ya je nemi abokin kwanciya.
Wallahi ni ga nan tun yanzu an fara mun waya. Saura ni saura ni.
To ka gani. Ka kai ma ana ajon nan sai a je a kai kuɗin sadaki.
Eh gaskiya A akwai.
ai na san dai kila akwai wacce ake nema. To sai a je a kai kuɗin sadaki a jira a jira lokaci.
Tana nan wallahi tana ma jina.
Ok tana ma jinka.
Eh.
To kaga in ta ji ka ke za mu zo mu kawo kuɗin sadaki ki shirya. Autan auta bahagon ɗan daba.
Na'am.
Na san kana da masu gidaje wanda zan ɗan baka lokaci. Wannan fira ta ba ta ja dogon lokaci ba. Na san kana da masu gidaje. Wai a masu gidajen ka waye kake tunanin za su zuwa su fidda kai kunya?
Gaskiya suna da yawa gaskiya. Kai kuma ka ma san su. Ko da ban faɗa masu ba.
To zan baka lokaci ka ɗan kira mun suna ko da mutum zan baka damar mutum uku ko mutum huɗu.
Eh.
Sauran duk mun san su, in ma ba su ji mu ambaci sunansu ba su yi haƙuri. Amma na baka damar mutum uku.
Eh. Gaskiya to a ta ɗan ɓangaren arewa muna da sai Alhaji Audu mai zinari. To ni dai ga su nan dai.
Alhaji Aliyu.
Alhaji Aliyu mai zinari. Suna ne da yawa da dama wasu ma ni ka san manta sunan su nake. Ko ba haka ba.
Su Alhaji Zurmi.
Eh su Ali Zurmi su Baba Ali Zurmi wannan duk kaga muna tare da su. Na sin na nesa dai kusa dai wasu dai ban san su ba wasu kuma na san su. To dai muna gayyata kowa dai mu ƙala kowa mu Jamus ne ko ba haka ba da kudu da gurmaɗa da Jamus.
Iyalan Mamman.
Dole sai da kudu dole sai da arewa dole kuma sai da gurmaɗa ko ba haka ba.
Akwai wato wanda na ga ka san mu in mun ga mutum yana ƙoƙari za mu faɗa.
Gaskiya ne.
Eh, ko da wani zai ga kamar ba mu ambaci sunansa ba to amma ƙila ambatan sunan ne bai zo kanka ba.
Akwai irin su Murtala ɗan Sarkin Gwandu wanda yake wannan gidan damben.
Gaskiya ne.
Murtala ɗan Sarkin Gwandu yana bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga ya kwatanta adalci a daidai, don kuɗi zuba ina kula da shi, ya zuba wannan ne ya zuba wannan.
Gaskiya ne.
Baya bambancewa. To kaga irin su Murtala ɗan Sarkin Gwandu, irin su Salisu Police, duka gun su Gurmaɗa ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To su ma muna gayyata su, mun san su ba su da bambanci, ba sa nuna wariya.
Gaskiya ne, mu ma muna gani wallahi.
Yauwa, sannan zan yi amfani da wannan dama zan miƙa ta'aziyya ga wani bawan Allah Gurmaɗa wanda Allah ya masa rasuwa. Injiniya Alhaji Nuhu, wanda yake Gurmaɗa ne, Allah ya masa rasuwa, kuma gaskiya yana bakin ƙoƙarin shi ma gaskiya yana aiko da saƙo a rabawa ɗan dambe ɓangare uku, Gurmaɗa, kudu, Jamus da kuma Gurmaɗansa. Allah ya masa rasuwa. Muna amfani da wannan dama muna miƙa ta'aziyya domin ƴan uwa da abokan arziki su taya shi addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Gurmaɗa ne Alhaji Nuhu, Alhaji Injiniya Nuhu, wanda yake ɗan nan jihar Nasarawa ne, amma yana sana'arsa a Jos, injiniya ne na harkar bohol. Muna miƙa ta'aziyya, Allah ya gafarta masa. To autan auta, zan baka minti 1, me zaka rufe min da shi?
To, assalamu alaikum ƴan kallo, mu dai muna gayyata ƴan uwa da abokan arziki shine ku zo in Allah ya yarda ku tafi da tsaraba mai kyau. Kun ga wannan yaron ya buge muku Abdullahi, to in Allah ya yarda zan sauke muku shi.
Zaka ɗaukan masa fansa.
In Allah ya yarda tun mun farko ma ba za ma a je a A ba tun mun farko ai turmi ɗaya za a yi in Allah ya yarda.
Ba za ka ƙara na biyu ba? A ba da Inda ba kana ji ka yadda?
A'a, na yadda wannan, na yadda da shi ne.
Ka yadda da hannun autan auta?
Kai ai kai ma ka sani.
Amma na ga sai na ƙara samu masa zarti ba, kaman hannun nan wani sa'in yana duka ana cinyewa ne.
Kai, za a yi satin nan za ka gani zai dawo.
Eh, Bahaushe, me zaka kulle min da shi?
To ni dai ina gayyata kowa da kowa. Yawwa, ajo ranar Lahadi, sannan kuma akwai 'yan dambe suna nan zuwa. In Allah ya yarda wasu gobe za su zo, wasu zuwa jibi. Su ɗan Aliyu, su Junior Ramadan, su ɗan dawan autan ɗan Munza ɗayan, Su Dogon
Su Dogon Messi.
ɗan
Messi, su Ayi Kullum, duk dai ga su nan dai da dama, Jamus suna nan tahowa. Sannan masu gidajen mu, dan Allah muna gayyata kowa da mu ƙara kowa, wanda bai samu zuwa ba ya taya mu da addu'a, Allah ya sa yi taro lafiya a gama shi lafiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad, kuma waɗannan da kuke ganin su ɗaya hannun dama ɗaya na hannun haguna. Wanda yake hannun dama na shine ɗan daba watan ɗan Bunza, wato Bahaushe kenan, wanda shine angon ajan wannan sati. Wanda kuma yake hannun haguna autan auta ne, autan auta na Alhaji Aliyu mai zinari. Don haka muna gayyata kowa da kowa wannan ladi a wannan gidan dambe ne da suka ɓamɓarewa, domin ku zo ku ga yadda za a yi zube ban ƙwarya ta filin da ba a ceto, wancan filin da nake hange ga yi can ina hangen sa daga nan. Don haka masu kallo Yawa, filin ka ci uwa ka ba.
Filin ka ci uwa ka.
Kada ku bari a baku labari masu kallo, kada ku bari kallo barku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo.